So da ka tsafi ma da ka sani na duniya daga Babila, daga Iraki ya fita.
Daga Iraki.
Ilimin tsafi. Tsafi da ka sani, magic, ka gane, daga Iraki ya fita. Wuta ta ruru, mutum 10,000, 10,000, 10,000 people suka hura wutar.
Iya wuta.
Eh, iya wuta, mutum 10,000 suka hura ta. Kuma garin hura ta mutum 2,000 sai da suka mutu. Hucinta sai da ya kashe su.
Wasu su zame su fada.
Huci na wutar, tsuntsu duk tsayinsa bai sai ya tsallaka wutar ba. Mutum ɗaya. Sai ma da suka rasa ya za su yi su jefa shi wutar, shine shaidan ya ba su shawara su man majaujawa kawai. Shine aka yi majaujawa, sling kenan, aka sa shi, aka lila, aka lila, sai aka jefa shi. Suka yi sa'a kuma idira tsakiyarta, idira tsakiyarta, shikenan kawai. Aka yi, me ya faru Iraki ta zama haka?
Me yasa?
Me yasa? Kuma Iraki ta yi malamai, ka gane ko, na addini manya-manya a Iraki. Ta yi sahabbai manya-manya a Iraki, bayan annabawa, ka gane ko, da kuma sarakuna. Duk abin da kake takama da shi a duniya, Iraki ta yi. Ba na manta, a Iraki an gina wata aljannar duniya lokacin Bukutu Nasar. Ya gina aljanna Ta duniya.
ta duniya.
Duk abin da aljannatai aka faɗe su a cikin littattafai da yake mai ilimi ne, sai da ya samar da su a cikin wannan lambun. ‘Ya'yan itatuwa ne, tsuntsaye ne, mata, komai komai da komai ya samar. Ran da ishela a duniya, sarakuna suka zo zai kaddamar da wannan lambun, zai shiga ya kaddamar da shi duniya ta gani, a ranar ta yi ƙasa. Eh, ai Allah ba inda bai iya ba. Ai Allah abin da baya so kenan, alfahari. A ranar lambun ya ƙasa har yau. Lambun Babila babu shi, babu labarinsa, ya tafi kenan. Lambun Babila ya tafi.
Sai dai na magana, sai tarihi.
Sai tarihi. Wa ma ya san inda za a gan shi? Ko archaeologists sun yi, alal misali, digging, kila ba su iya samun sa ba, lambun Babila. Sannan kuma Iraki nan da kake gani, akwai wani sashi na Judi da yake a Iraki. Kasan jirgin Annabi Nuhu ya sauka a ina? A Judi. Wastawat alal Judi, ko wastawat alal Judi, wakila bu'ada liqaumiz zalimin. Shi jirgin Annabi Nuhu ya sauka a Judi. Ina ne Judi? Judi wani wuri ne tsakanin a Iraki da Turkiya. Amma tarihi ma abin da ya fi nuna ya fi girma wajen ga Iraki. Judi, wastawat alal Judi. So da haka nan ma kaga akwai wani abu na tarihi cewa dan adam ya fito ya ci gaba da rayuwa bayan tufana a ina? A Iraki. Ya ci gaba da rayuwa a Iraki. So da haka Iraki babban waje ne. Sannan Alkur'ani ya magana Iraki fa, Babila, wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta wa ma yu'alimani min ahadi hatta yaqula innama nahnu fitnatu fala takfur wa ta'lamuna minhuma ma yafarquna bi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarina bihi min ahadi illa bi iznillah. Kaga Allah ya magana ina? Ya magana Babila. Ina ne Babila? Kudancin Iraki. Kudancin Iraki. Yau kaga zaka iya cewa kamar Basra kenan. Kudancin Iraki nan ne Babila. To Allah ya ce da abin da muka saukar, ma'ana a zamanin Annabi Sulaimanu kenan. Ai kisa ta zo ne akan magana Annabi Sulaimanu. Wasu na cewa ai Annabi Sulaimanu wannan mulkin da ya samu tsafi yayi. Tsafi kuma kafirci ne. Shine Allah ya ce wa ma kafara Sulaimanu. Ai Sulaimanu shi ba bai tsafi ba. Walakin nar shayaɗi na kafaru, shaydanu masu yin tsafi su ne dai matsafan. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila, da abin da muka saukar ga mala'iku guda biyu. Mala'iku guda biyu aka saukar a Babila. Ya sunansu? Haruta da Maruta. Haruta wa Maruta. Kisas ce a zamanin Annabi Sulaimanu. An saukar da su da ilimi, ka gane ko, ilimi sosai. Amma kuma shaidanu sai suka amfani da wannan ilimin suka dinga yin tsafi, suna raba tsakanin mace da namiji, ana raba aure. Ka gane ko?
Wancan zamanin.
Tun a wancan zamanin. Su kuma sun faɗa dama su suna yin wannan ne gwaji, kada ku kafurta, kada ku yi tsafi.
Ka gane ko? So da ka tsafi ma da ka sani na duniya daga Babila, daga Iraki ya fita.
Daga Iraki.
Ilimin tsafi. Tsafi da ka sani, magic, ka gane, daga Iraki ya fita. Tsafi ma daga Iraki ya fita, shi ma ilimi ne. Magic daga Iraki ya fita. Ba na son tsawaita in shiga cikin isar a Zahara.
Muje.
Akwai wata Zahara wacce ai akwai shubha da contradiction a cikin bayaninta da malamai suka yi. Ita Zara, ka gane ko, wacce a Haruta da Maruta suka samu jarabawa a kanta. Ka gane, Zara tauraruwa, ka gane ko, a je wannan kisa akwai shubha da yawa a cikinta.
Na'am, na'am.
Amma dai ilimin tsafi daga Iraki ya fita. Har shi Maruta sunansa ya zama Marduk, suka mai da sunan kamar na ubangijin bauta. Marduk ubangijin bauta ne a Babila. Marduk, ka gane, ubangijin bauta ne a Babila. Akwai wani tsafi ma, Kabala, da Yahudawa suka koyo daga Iraki. Ka gane ko? Tsafin Kabala da kuma Ba'alism, bautar Ba'alu, wanda Yahudawa suka koyo a Babila lokacin da suka yi bauta shekara 70 a Babila. Sun koyo wani tsafi Kabala da kuma tsafin Ba'alism, bautar gunki na Ba'al. To da haka Iraki tsohon gari ne, Iraki duniya ce. Da Amerika ta je ta yi fada da Saddam, ai ta ɗibi tablet miliyan 7.
Tabta wannan rubuce-rubucen.
Tablet miliyan 7 ta ɗiba ta tafi da su daga Iraki.
miliyan
Tablet miliyan 7. Saboda sun san ai ilimi, kuma wataƙila, ban da tabbas, za su iya samun rubutun Annabi Ibrahim a cikin tablet. Duk da annabawa suna rubutu. Annabi ne na raɗa maimaita ba zai iya rubutu ba, saboda Allah ba zai bashi ma yayi ba, don ya kare shi, ya kare Qur'ani, don kada yan adawa su ce shi ya rubuta. Saboda ka sun ɗibi tablet miliyan 7 daga Iraki sun tafi da shi. Sannan kuma ka tuna abubuwa da yawa sun faru a Iraki. In ka ji ana Kufa, Iraki kenan.
Kufa.
Kufa. Ko zamanin ai kira Qur'ani akwai ta Kufa, qira'atu Kufa. Ka gane ko? Bayan ta Misra da ta Damashka, akwai ta Kufa da kuma ta Madina, saboda muhimmancin Iraki a harkar ilimi. Ka gane, akwai ƙira'a Kufa. Sannan Iraki fa, ka tuna, a nan duk aka yi wasu yaƙe-yaƙe a cikin Iraki. Ka gane? Akwai yaƙin Siffin, ka gane, da kuma a gazuwatu Jamal, ka gane, da ma shi mutuwar a Sayyidina Hussein, dan Sayyidina Ali, a Karbala. Wani waje ne ana ce masa Karbala, ma'ana kurbin wa bala'un, masifa da bala'i, shine a Karbala, kurbin wa bala'un. Shi ma a Iraki ne.
Karbala ɗin.
Eh, Karbala a Iraki ne. Shi kansa Sayyidina Ali kabarin sa yana Iraki.
To.
Eh, yana Iraki. Da wasu daga cikin sahabbai duka kabarin sa yana Iraki. To da haka Iraki ƙasa ce muhimmiya ga addinin Musulunci, muhimmiya ga duniya ma gaba ɗaya. Don haka duk wanda zai maka labarin ilimi na kimiyya ko na fasaha ko na wani abu, in dai da gaske yake, research ɗin yake da gaske, sai ya koma Iraki, sai ya koma Iraki.
Ka fara taɓo labarin ko ƙisar Lamarudu kuma.
Lamaruzu?
Eh.
To kai kisa Lamaruzu kake so ka ji?
A'a, masu sauraro ai na su ko masu kallo.
To shi Lamaruzu kafiri ne.
Ai ka fara taɓo.
Eh, ai kafiri ne shi, ɗan Kan'ana ne. Kan'ana ɗan Hamu, Hamu ɗan Annabi Nuhu. Kuma shi kafiri ne, ya yi yaƙi, ya yi takaddama da annabin Allah, da Annabi Ibrahim alayhi salam. Kuma sun sami rashin fahimtar juna.
Shi ne mai runduna kenan.
Eh, domin kaga ai kowannen wutar da aka jefa Annabi Ibrahim, ai a Asiriya aka gina wutar aka jefa shi.
Siriya ne.
Asiriya, ba Siriya ba, Asiriya.
A Siriya.
Eh, arewacin a Iraki.
arewacin Iraki.
Ai a nan mulkin yake.
To.
Ka gane, sarakuna da yawa a nan suka zauna, irin su Shalmaneser, irin su Tiglath Pileser, irin su Sargon, irin su Nebuchadnezzar, irin su Nimrod ɗin Lamaruzu, duk a nan suka zauna a sarakunan Iraki. Saboda haka rigimarsa da Lamaruzu a nan aka yi, wanda daga ƙarshe ice a haƙa wato furnace, ba na wani murhu ne aka haƙa, Kowa sai da ya kawo gudunmuwarsa don a ƙona Annabi Ibrahim. Kowa, mace za ta yi kaɗi ta sai da zaren a kasuwa, sai ta kawo wa Lamaruzu, ta ce ga gudunmuwa ta a ƙona Ibrahim. Kowa sai da ya kawo gudunmuwa. Wuta ta ruru, mutum 10,000, 10,000, 10,000 people suka hura wutar.
Iya wuta.
Eh, iya wuta, mutum 10,000 suka hura ta. Kuma garin hura ta mutum 2,000 sai da suka mutu. Hucinta sai da ya kashe su.
Wasu su zame su fada.
Huci na wutar, tsuntsu duk tsayinsa bai sai ya tsallaka wutar ba. Mutum ɗaya. Sai ma da suka rasa ya za su yi su jefa shi wutar, shine shaiɗan ya ba su shawara su man majaujawa kawai. Shine aka yi majaujawa, sling kenan, aka sa shi, aka lila, aka lila, sai aka jefa shi. Suka yi sa'a kuma idira tsakiyarta, idira tsakiyarta, shikenan kawai su sun huta. Kuma da idira, me ya faru? Mala'ika Jibril ne zo ya ce zai taimake ni, sai ce a'a, ni Allah ne zai taimake ni. Dan Allah ka dubi imanin, ka dubi yaqinin, ka dubi haqqul yaqin, kai haqqul yaqin na Annabi Ibrahim. Shi ka san duk Allah abin da yake da imani da jaraba ya jaraba Annabi Ibrahim. An ce yanka Annabi Ismail, bai taɓa haihuwa ba, ya haife shi, aka ce yanka, ya yadda. Ga wannan shi ma an jefa shi a wuta, mala'ika ya zo zai kama ɗauki, ya ce baya so, ɗaukin Allah yake so. A nan ne ya karanta wani abu, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu, me hasbiyallahu? Ibraniyanci ne, shine daidai da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu Ibraniyanci ne, yaren Ibraniyanci ne. Kuma dama ya kasance yana yin yaren me? Yaren Ibraniyanci. Saboda me? Annabi ne ba Kaldiye, daga cikin Kaldiyawa ya fito. Kaldiyawa sun fito daga cikin Akkadians, ka gane ko? Daga cikin Akkadians ɗin ne ai aka samu wani Habiru a cikin zuriyar samu Habiru, aka samar da wannan harshen Ibraniyancin. Sai ce hasbi Allah, Allah ya taimake shi. Inda ya sauka, qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, sai ta sanyi, sanyin ma na tsoron Allah. Malaman tarihi ma abin da suka ce, gumaguman da aka sa na wutar sai suka zama manyan kifaye. Wannan labarin malamai ne, ba hadisi ba ne ko aya. Sai suka zama kifaye, sannan wajen sai ya zama ruwa, sai ya zama ruwa, ya zama gulbi saboda tsananin sanyi. Wanda kaga da ƙarshe Lamaruzu shi ma wutar ta taɓa shi, amma duk ta ƙoƙƙone maka, amma bai ƙone ba. Har ya so ya musulunta ai, har ce da Annabi Ibrahim, zan yanka sa in ba ubangijinka, amma Allah bai yadda ba. Bai musulunta ba, Allah bai yadda ba. Lamaruzu babban maharbi kenan. To kaga haka suka gwagwarmaya da Annabi Ibrahim. Bayan gwagwarmaya sane da Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ɗauki Annabi Ludu, ɗan ƙaninsa Harana. Bayan mutuwar baban Annabi Ludu Harana, ka san da baban Annabi Ludu da Annabi Ibrahim uwa ɗaya uba ɗaya. To da baban Annabi Ludu ya mutu Harana, sai Annabi Ibrahim ya ɗauki Annabi Ludu ya zama ɗansa, da matarsa Saratu, ya ɗauke su suka fita daga Iraki suka tafi Syria, daga Syria kuma suka koma Palestine. A Palestine aka haifi Annabi Ismail, domin sanda da ake wannan abin ba a haifi Annabi Ismail ba. So da ai ba aure ita kanta mana na Hajara ba. Ita kuma Saratu dama sannan ba ta haihuwa. To Iraki kuma, Iraki da ka ganta, wato ƙasa ce mai arziki. Akwai arzikin man fetur.
To ai ta faɗa Gabas ta Tsakiya.
Akwai arzikin man fetur a gari, wani gari da ake cewa Mosul da Kirkuk, suna da arzikin man fetur mai yawa a waɗannan garuruwa, Mosul da Kirkuk. Kuma fetur ɗinsu shi scientists suke kira 100 octane petrol. Ma'ana a ciki duk abin da ake buƙata a cikin chemical composition na fetur akwai, kuma babu sulfur a ciki. Saboda haka shine na ɗaya a duniya, na ɗaya duk duniya a kyan mai na Iraki ne na ɗaya, 100 octane petrol. Duk chemical properties ɗin da ake buƙata a cikin mai akwai shi.
Ya haɗa.
Sannan babu sulfur a Kirkuk da Mosul, kuma mai yawa. Za ga lokacin a 1991 Amurka ta shiga Iraki, ai tana son wannan man, ai tana son wannan man. Don bana mantawa, Bush ya ce idan ba ku yarda an shiga an yaƙi a Iraki ba, to za ku sai galan ɗaya Na gasoline, na fetur kenan, dala 20 a America. Saboda haka dole mu shiga Iraki.
Dala
1991 yake faɗan wannan magana. Sai daga an shiga Iraki, an yi wannan duk abin da aka yi, kuma da ƙarshe kuma Iraki da ka gani, wato akwai wato 'yan Shi'a ne a Iraki. Kashi 80 na 'yan Iraki 'yan Shi'a ne.
Aƙidar su Shi'a ce.
Hakika, a da Shi'a ce. To a Iraki nan ne ma aka fara haifar da Shi'a.
A Iraki.
Iran ai ara ta yi. A Iraki aka fara haifar da Shi'a, a Iraki.
To, Iran cewa ta yi ba kin ga yadda ake kenan.
Eh, ita Iran kawai ai ara ta yi daga baya.
Ta yafa shiga sojan da kare.
Yau ai ara ta yi daga baya, amma a Iraki aka fara Shi'a. To da haka 'yan Shi'a ne a Iraki, ka gane ko? Lokacin da Saddam kuma ya musu mulki, shi Sunni ne kuma minority. Shi sa sai America suka kuskure suka kau da shi. Shi kenan kaga Iran ta samun dama da Iraki ta haɗe. Ko yanzu a wani abu da ake kaga aya ko wasu Ansaruddin 'yan Iraki ne gaba ɗaya sun kukan kura suna taimakon Iran. Sun je kuma sun rusa a base ɗin America da kuma base ɗin NATO a Iraki. To da haka Iraki ƙasa ce mai tarihi, kuma akwai arziki, kuma akwai rikici.
Wani irin rikici?
Rikicin addini, rikicin siyasa, rikicin tattalin arziki, rikici da ƙasashen duniya, duk akwai a cikin Iraki. Duk akwai a cikin Iraki.
Komai ta haɗa.
Komai ta haɗa. Shi sa ana gaya maka Iraki tarihin duniya ne gaba ɗaya. In dai kana son ka san duniya tushenta na tarihi, to ka je ka san Iraki. Shine da na baka misali a Sumeria, Mesopotamia, Assyria, Babylonia. Za ka samu bayanai.
Akan Iraki da kuma duniya.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Bayan Annabi Ibrahim, akwai wani annabin da ya yi rayuwa a nan, saƙonsa da ya isar a nan Iraki ne?
Eh, to kaga dai Annabi Idris ne ya fara zama, kuma Annabi Nuhu ya zauna a Iraki, amma fita'i ita fi Central Asia. Kuma bayan Annabi Ibrahim akwai Annabi Ludu, amma sannan ba a aiko shi annabi ba sai bayan da suka koma Falastinu aka aiko shi annabi a Jordan, wani gari Saduma da Gomorata, garin mutanen da suke wannan al'ada ta luwaɗi.
Amma na aka haife shi ko kuma?
Amma ana aka haife shi, ɗan Iraki ne. Nana Saratu ma 'yar Iraki ce, 'yar Iraki ce Nana Saratu. Ai akwai manyan mutane a Iraki da annabawa a Iraki.
Iraki da Iran suna kamanceceniya ne, ganin yadda sunayen yake so ya zo daidai da daidai, ko a suna da akwai alaƙa ta kusa ta dab da dab tsakanin ƙasashen biyu? Amma Iraki da Iran, tun da gani ya zama kamar Najeriya da Nijar.
Eh, ai kasan geographically a waje ɗaya suke, ka gane ko? Sannan identity ɗinsu, ka gane ko, a su waɗancan da Larabawa ne, su Iraki.
Iraki.
Su kuma Iran Farisa ne.
To, Iraki.
Eh, sun samu difference na identity, amma ideology ɗinsu kuma Shi'a ce, ka gane? Sannan kuma economically nan ma kowace tana da man fetur. Sannan kuma dukkaninsu suna Persian Gulf, kamar yadda na faɗa geographically. To da haka suna da abubuwa gaskiya na kamanceceniya, sannan duk kuma musulmi ne su.
Waɗanne irin yaƙe-yaƙe ne bayan na Saddam? Akwai wani yaƙi da ya ɗau hankalin duniya ko da zai iya faɗuwa a baya wanda ya faru a Iraki?
To gaskiya dai a yaƙe-yaƙen da aka yi na zamani, gaskiya a Iraki dai, iya Iraki dai, gaskiya babu wanda aka ba fiye da wanda aka yi na ɗaya da na biyu da Amurka da Iraki, babu kamar su gaskiya.
Amurka da Saddam.
Eh, tun da sanda aka yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, duk waɗannan wuraren kaman a distant area ne, babu wani ci gaba sosai da abin nan. Shi ma kuma Saddam ɗin, abin da yasa aka yaƙe shi, ai duk irin maganar Isra'ila Kubra ce. Ba zai bari a Isra'ila Kubra ba, saboda me? Zai zama barazana. Ka san fa da ya shirin nukiliya fa.
Wasu suna ganin ma kamar ya samar ko.
A ya yi shiri a wani waje da ake cewa Osirak. Osirak ya fara tace uranium, ka gane ko? 1981 Isra'ila ta je ta hau jirage ta bombing din wajen, aka lalata wannan nuclear facility na Iraki a Osirak. Amma da ya fara shiri. Kasa akwai ƙasashen da suka shirin nukiliya da akwai Algeria, akwai Libya, akwai ta Iraki da kuma Iran. To kaga duk waɗannan ƙasashen uku yanzu babu. Shine na Iran shi kaɗai ne matsala. Su kuma Iran, ka san sun fara shirin nukiliya tun 1960.
1960.
1960 Iran suka fara shirin nukiliya.
Bayan shekara 20 da mallakar na Amerika.
Eh mana, suka fara shirin nukiliya tun lokacin ma Muhammad Reza Pahlavi Shah shi yake mulkin Iran. To sannan ai ana shiri da Ingila da Amerika da Iran, sannan ana shiri.
Ana ƙawance.
Eh, sarkin ya nemi ai zai yi nukiliya na makamashi. Amerika suka yadda, suka taimaka masa ma. Amma ana yin revolution 1979, suka ce a'a, sai suka dakatar. Ka gane ko? Suka hana. Aka yi prison ɗin abin, ma'ana aka daskar da shi, aka hana. Amma me ya faru kuma? Ka gane ko? 1990 sai Iran ta da shirin nukiliyanta. Sai ta shekara 10 tana yin harkar wannan shirin na nukiliya din. Ka gane ko? Me kuma ya faru? Daga 2002 zuwa 2004 sai aka hana ta. Aka ce tana shirin ba a tace uranium ya fice kima na yin nukiliya na energy, tana shirin yin nukiliya bomb ne kawai. Ko da aka hana ta shekara 2 nan, 2002 zuwa 2004. Amma a 2005 sai ta ci gaba da tace kuma da ƙarfafa ƙarfen uranium don ta samar da makamashi da kuma makamin nukiliya. To fa shine fa tun daga lokacin ake binta da wannan abun cewa lallai sai ta girmama dokokin International Atomic Energy Agency, ta bar wannan batu na ƙarfafa uranium, sannan kuma sai ta bi dokoki na duniya ma na NPT, Non Proliferation Treaty, ta bar wannan enrichment na uranium. Ita kuma ta yi taurin kai. To shine ake ta tukawa, ake ta tukawa, ake tuka, kaga har aka zo yanzu. A yanzu dai magana da ake, kasan Ayatollah Khomeini ya hana su yin ma makaman nukiliya. Ka san dalili?
A'a.
Nukiliya akwai wuta a ciki, akwai guba. Ka gane ko? Ba sinadarin uranium ne kaɗai ba fa, akwai plutonium, guba ce. To da haka Khomeini ya hana. Amma me ya faru? Sai suka hannu saboda suna jin maganarsa. Shi ya ce bai kamata a amfani da guba da wuta akan ɗan adam ko akan dabba ba ko akan tsirrai ba ma. Saboda me? Saboda humanity. Sai ya hana su, sai suka hannu. Shi za ka ɗan samu ɗan, ka gane, tsaiko a ƙera makamin nukiliya a Iran. A ƙera makamin nukiliya a Iran ya hana. To amma da musifa ta musifa, ka gane ko, ba irin yanzu bayan ya mutu suka ga akwai matsaloli da yawa, sai suka aje fatawarsa, suka ɗauko ayar Qur'ani. Ka san ayar da suka ɗauko? Wa a'idu lahu manistata'tum min quwwa. Allah ya ce kuma ku nemi makami daidai da makamin da makiya suka nema suke da shi. To wannan aya suka ɗauko suka fatawa da ita, shi yasa yanzu suka ci gaba da enrichment na uranium. A yanzu dai magana da ake maka, Iran sun tace uranium kaman alal misali 500 kilogram na uranium, 500 kilogram na uranium, wanda a ciki ana maka magana za su iya kera makamin nukiliya kamar guda 30.
Cikinsa.
A ciki 500 kilogram na uranium za su iya kera makamin nukiliya guda 30. In ko ba wannan ba, za su iya kera nukiliya bomb da yawa a ciki ma. Kaji ai gararin, kaji hadarin. Shi yasa masana suke ganin girgizar ƙasar da ake yawan yi a Iran, wato gwajin ƙarfin uranium din suke, wanda a kodayaushe cikin wani lokaci za su iya mai da shi nuclear bomb in an kai musu hari firama. Ka san fa abin da ya faru a ranar da Trump ya ce zai shafe Iran? Ka san abin da ya faru? Ai Trump ya ce zai shafe Iran. Me ya faru a ranar? Ai ya tashi wani jirgi da ake ce masa B-52 bomber, shi kuma yana ɗauke da nuclear bomb guda 16, wanda ɗin da ya je ɗin tabbas ya jefa wannan babaman a sai da hali yayi.
Ya tashi ƙasa.
Eh, sai aka gaya masa, kai su fa kaji abin da Araghchi ya faɗa, da abin da kuka yi mana da shi za mu yi muku. So da aka Pentagon suka ja kunne, ya bar fa wannan maganar. Iran fa suna da capacity ramawa da abin da aka yi musu. Da ya hanga ya hango, shine ya haƙura. Amma da tuni ya je ya kai musu hari da nuclear bomb. Ka gane ko? So da aka Iran a yanzu ta zama wa America kamar Vietnam ta biyu a Gabas ta Tsakiya. Kasan America sun sha wahala a Vietnam 1960s, an kashe musu sojoji 58,000, a guje suka fita daga Vietnam. Ka gane? Kamar yadda Soviet Rasha ta fita a guje daga Afghanistan, ita ma ta ji wahala.
Ka gane ko? To su ma yanzu Iran sun zama wa Amurka kamar Vietnam ta biyu a Gabas ta Tsakiya. Kuma shi Trump yanzu ya zama kamar Hitler na America. Kasan Hitler shi ja Germany ta rushe. Tana da ƙarfin ci gaba da technology. Ka gane ko?
Arziki.
Sai ya ce bari ije ya mamaye duniya. Imperialism kenan, expansionism, ya buɗa daular Jamus, ka gane ko, ta mamaye ko ina a duniya. Ka gane ko? Abin da ya so kenan. To wannan ne yasa ya gaza. Rasha ta yi nasara a kansa, aka zo kuma aka rusa Germany din, aka rusa technology da kimiyyar da ma ƙarfin tattalin arzikin. Amma da kafin Hitler ya fara yaƙi, duk duniya ba mai ƙarfin Germany a ɓangaren kimiyya da fasaha da tattalin arziki. Amma kaga sai ja musu asara. To kamar shi ma yanzu Trump, irin abin da yake nema ya ja Amurka kenan. Duk wannan ƙarfin na Amurka na fasaha da kimiyya da kuma siyasar duniya, ka gane ko, yanzu Trump zai jawo Amurka ta rushe. Domin wannan yaƙin da yake yanzu, kaga ba nasara, kuma ya ja yanzu ana raina Amurka. Daga ƙarshe me zai faru? Wasu ƙasashen ma su iya kai mata hari. Ko da haka Trump, kamar yadda Hitler ya rusa Germany, Trump yana nema ya rusa Amurka, saboda shi ma yana nema ya imperialism, ka gane ko? Dole Amurka ta faɗaɗa a Gabas ta Tsakiya, ka gane ko? A yi economic exploitation, ma'ana in zuƙe tattalin arzikin Larabawa. To da haka gaskiya Iran ta zama musu Vietnam ta biyu a Gabas ta Tsakiya. Kuma abu mafi sauƙi shine su je su sulhu, sulhu na gaskiya tsakaninsu da Iran. Amma fa sartse a sulhun Isra'ila. Isra'ila.
Me yasa?
Eh, saboda ai Isra'ila tana da ƙarfi. Shi Trump idan yana son sulhu, idan Netanyahu baya so, dole fa Trump ya zo ya bi Netanyahu.
Kuma Netanyahu bai da niyyar sulhu?
Ka karanta wani littafi na Steven Silbiger, The Jewish Phenomenon. Wato za ka ga ƙarfin Yahudawa a Amurka. Ko karanta ɗayan, They Dare to Speak Out, na wani Paul Findley, congressman ne na America shekara a tsawon 25. Ya rubuta littafi They Dare to Speak Out, Paul Findley. Ko kuma karanta ɗayan, a Middle East Cover Up, na wani Christopher Mayhew da wani Andrew Adams, Matthew Adams. In ka duba nan ma za ka ga irin waɗannan abubuwa. Ko kuma ka karanta The Confessions of an Economic Hitman na wani John Perkins. Za ka sha mamakin policy ɗin America na tattalin arziki a Gabas ta Tsakiya.
Foreign policy na
Foreign policy na America a kan Gabas ta Tsakiya na tattalin arziki. Ai dama policy ɗinsu a Gabas ta Tsakiya biyu ne: su ba wa Isra'ila kariya, sannan su ɗibi man fetur. Ka gane ko? Su samar da economic dominance a Gabas ta Tsakiya. Sisa kullum ka ji suna kumfa baki a buɗe zirin Hormuz, ka gane ko, a je a ci gaba da shiga ana siyan mai da sauran albarkatun arziki na wannan yankin. Kullum abin da suke faɗa kenan, saboda suna da policy akan wannan.
Malasir, kamar tunda mun shigo nan Iran ne, kuma abin da ya taba baki ya taba hanci. Kamar Iraki da muke magana a kai, ka ce da tana da ƙarfin tattalin arziki da arziki.
Iraki.
Iraki. To menene ya haifar mata koma baya yau ta zo ta durkushe?
A Iraki ta samu matsala ai. A Iraki matsalar ta samu, a Saddam Hussein da ya zo ya shiga yaƙi da rigima da Iran 1980 zuwa 1988. Ka san ya ragargaza Iran fiye da inda kake tunani, domin Turawan Yamma sun bashi makamai, makamai masu ƙarfin gaske, ya antaya wa ita Iran. To bayan wannan yaƙin da tattalin arzikinsa ya ruguje, ya ruguje, kuma ya nemi Turawan Yamman su taimake shi tattalin arzikin ya farfado, abin ya kiwa. Kaji abin da ya rugurguza tattalin arzikin a ita Iraki. Ya shiga cikin rigima, kuma wasu ma makaman da suka bashi, bashi suka bashi.
Kaga sai an biya bashi bayan yaƙi.
To so da aka shiga rigima, ka gane, tattalin arzikin a Iraki irguje, irguje. So da haka a Gabas ta Tsakiya, in dai ana son a zauna lafiya, a samu diplomasiya, a samu ci gaban tattalin arziki, a samu ci gaban siyasa da zaman lafiya mai ɗorewa, sai dole Amurka da Isra'ila sun bi wasu aggressive policies, aggressive policies akan economy da kuma siyasa.
Na economy shine wannan Amurka ta wata mallake arzikin Larabawa. Na kuma policy shine Isra'ila ta daina shiga ƙasashen Falasɗinawa da mamaye ƙasashen Larabawa, ta bar wannan tsarin na Isra'ila Kubra, ta bar tsarin nan in dai suna son a zauna lafiya. Amma matuƙar za a ci gaba da Amerika ta zo ta mamaye tattalin arzikin Laraba, su kuma Isra'ila su mamaye ƙasashen Larabawa, rigima fa bata ƙare ba, sai dai in Mahadi ya zo.
A masauraro, a nan za mu tsahirta a wannan tarihi na Iraki. Nan gaba idan akwai wasu abubuwa da ma Nasiru yake da su wanda yake ganin ba a fito da su ba, za mu dora daga nan kuma sai mu shiga a dai Gabas ta Tsakiya, mu shiga Egypt. To a Mal Nasir, madadin masu sauraro na gida da noji, a yi sallama da masu kallo da sauraro.
To ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu haɗa a shiri na gaba. Allah ya mana jagora. Ma'assalam.
AMC Hausa, hasken al'umma.